Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida. Muna gaishe da maza da mata, manya da yara da ke wannan gida mai tarin albarka, da fatan kun tashi lafiya, kuna lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da ita. Sharrin da ke cikinta kuma Allah ya kare mu da ita tare da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya sada mu da alkhairi a duk inda yake, Allah kuma ya raba mu da sharri, Allah ya raba mu da maƙiyanmu, Allah ya ɗora mu a kansu. Allah ya haɗa mu da masoyanmu, Allah ya haɗa mu da su. To, a sakamakon kiraye-kiraye da jama'a suke yi akan cewa suna buƙatar sirrin tasarifi, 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 ko kuma in ce jalabi mai ƙarfin gaske. Sai muka ga to ya dace a ce a kawo abin da ya shafi jalabin ko da babu tasarifin a yanzu a hannu. Saboda tasarifi yana da wani irin abu gaskiya, ba kowa ne yake karɓarsa ba. Shi ko jalabi zai yi wuya a ce mutum ya buga jalabi bai samu haske a cikin al'amuransa ba. To shi yasa muka ga ya dace a ce mu kawo muku jalalubbuka masu ƙarfin gaske, saboda akwai 'yan kasuwa masu tarin yawa a cikin wannan gida mai tarin albarka. Saboda hakan shine abu mafi kyau, mafi dacewa a tattare da ku. Saboda ba mutum sai ya je ya ta wahalar siyan turare, yana ta buga tasarifi, kuma ya zo ya yi asarar turare kuma bai samu ba. To kun ga babu daɗi, ga asarar kuɗi kuma sannan ga asarar lokaci. To amma idan ya zamanto cewa jalabi ne, to kaga ko da kai ɗan kasuwa ne za ka samu buɗi a cikin al'amuranka. Kuɗi za ta ta zuwa maka tamkar mai tasarifi. To shi yasa muka yanke shawarar mai ta baku irin waɗannan jalalluka masu ƙarfi gaskiya. Domin hakan a ganina mu shine abin da ya dace. To farko dai abin da za a nema, za a samu idon saniya guda bakwai. Eh, idon saniya guda bakwai za ka samu. To in ka samo shi, sai ka samo citta mai ƙoƙo guda ɗaya da ganyen wiwi cikin hannu da kuma gudan 1000, ko kuma in ce kuɗin garin ka babba. Yauwa, sai ka samu wannan. Yauwa, kamar yadda na faɗa haka za a yi amfani da shi. Za a samu idon saniya guda bakwai, sai a samu ganyen shi wannan wiwi ɗin, sai kuma citta mai ƙoƙo guda ɗaya da kuma gudan kuɗi babba na garinku. To aka samu shi kenan, sai a samu tukunyar ƙasa. Aka samu tukunyar ƙasa, sai a zuba shi a ciki, sai a rufe, sai a yi ta wuta, a ta bashi wuta, a yi ta bashi wuta, sai an ga hayaƙi baya fitowa daga ciki. To hakan alamu ne zai tabbatar maka da cewa ya ƙone gaba ɗaya kenan, ya zama garin magani. Shi kenan, to sai ka fito da shi, sai ka murje shi, ka murje shi sosai, sai ya zama baƙin magani kenan gaba ɗaya. To shi kenan, alhamdulillah, abin da ake so ya samu. Yauwa, to sai ka raba shi kashi uku. A daren dama da daddare ake so ka fara abun, abin da ya kai ka dare. To shi kenan, a daren sai ka samu Peak Milk mai kyau, sai ka zuba wannan baƙin magani kashi ɗaya a ciki, sai ka sha. To shi kenan, idan ka sha, sai da safiya kafin ka yi magana da kowa, kafin ka ci komai, nan ma sai ka sha kashi ɗaya. Sai kuma da daddare sai ma sai ka sha. To wallahi wallahi. To shi wannan dama ₦100,000 ne ake samu, ko kai tsintuwar Taraba guda ko a sa ka aiki ka samu, amma dai kuɗi kan wallahi ka dinga samun su kenan. Allah. To ko ka samu ko wani ya maka hanya, ko da kaɗan kaɗan ne kana ƙirgawa dai, wallahi ka samu 100,000 nan. Allah. Sosai ma wannan haka yake, dan Allah a samu a jarraba shi. Ku ga abin, ku ga ikon Allah, ku ga abin mamaki. Ku ga yanda Allah yake ikonsa.
Eh, a samu da Allah a jarraba sosai, domin sai an gwada akan san na ƙwarai. A jarraba sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.